A labaran duniya, za a yi Arfa a ranar 27 ga watan Yuni. Shirin bayar da lamanin karatu ba zai ɗore ba, in ji ASUU. An buƙaci wasu maniyyatan hajjin bana da su koma gida. A ƙasashen ƙetare kuwa, 'yan ta'adda sun kashe mutane 40 a Uganda. Masu kallon mu, barka da warhaka, ga labaran duniya wanda ni Ibrahim Kabir Jani zan karanto. Kwamitin ganin wata na fadar mai martaba Sarkin Musulmi ya ayyana ranar Laraba 28 ga watan Yuni a matsayin ranar babbar sallah. Hakan na a cikin wata sanarwa da kwamitin ya wallafa a shafinsa na Twitter bayan tabbatar da tsayuwar watan Zulhajji. Sanarwar, wadda ta fito daga fadar Sarkin Musulmi, ta bayyana tun farko ƙasar Saudiya ta bayyana ganin jinjirin watan, wanda ta bayyana ranar Talata 27 ga watan Yuni a matsayin ranar tsayuwar Arfa. Maniyatan aikin hajjin bana sun koka akan yadda aka umarci wasu su koma gida bayan kwashe makonni a sansani. Maniyatan sun ce an umarci wasu da su koma gida bayan kwashe makonni a filin sauka da tashin jirage da ke Abuja, wanda suka biya kudadensu ta hanyar adashen gata. Wani daga cikin maniyatan ya ce sun yi kwanaki da dama a sansanin alhazai da ke Abuja, amma har yanzu ba su san matsayarsu ba. Sai dai daraktan hukumar alhazan, Alhaji Magaji, ya shaidawa manema labarai cewa maniyatan da suke kokawa sun fito ne ba tare da an kira su ba. Daraktan ya kuma sha alwashin ganin an kwashe dukkanin maniyatan aikin hajjin bana a cikin lokaci. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa, wato ASUU, ta buƙaci Shugaba Bola Tinubu da ya sauya dokar bayar da bashin karatu ga ɗaliban Najeriya. Shugaban ƙungiyar ya bayyana haka a lokacin wata fira da gidan talabijin na Channel. Ya ce bashin karatun da gwamnatin tarayya za ta bullo da shi ga ɗalibai marasa ƙarfi ba abu bane mai ɗorewa. Shugaban ƙungiyar, Farfesa Emmanuel, ya ƙara da cewa dukkanin ɗalibin da ya karɓi bashin ba zai maido ba. Emmanuel ya ce akwai ɗalibai sama da miliyan 1 a jami'o'in gwamnatin tarayya wanda lamanin karatun ba zai iya biyan kuɗin karatun nasu ba. Idan dai za a iya tunawa, a makon da ya gabata shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sa hannu akan dokar bada lamanin karatu ga ɗaliban gaba da sakandare a ƙasar nan. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya za su sake zaman tattaunawa da gwamnatin tarayya akan batun cire tallafin man fetur. Ƙungiyar ta sanar da haka a lokacin zantawa da manema labarai bayan ƙarewar wa'adin da gwamnatin tarayya ta basu akan ƙudurin ƙungiyar na ƙarin albashi. Ƙungiyar ta ce tana kan ƙudurinta na neman mafi ƙarancin albashi akan naira 200,000 domin samar ma matasa sauƙi akan raɗaɗin cire tallafin man fetur da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta yi. A lokacin zantawar, shugaban ƙungiyar Nuhu Toro ya ce dole gwamnatin tarayya da sauran gwamnatoci su rage kashe kuɗaɗe domin samun damar biyan ma'aikata sabon albashi da ake muradi. Ƙungiyar masu fama da lalurar sikila a Najeriya sun bi sahun takwarorinsu na duniya wajen bikin ranar tunawa da masu lalurar sikila a duniya. A ranar 19 ga watan Yuni na kowace shekara, Hukumar Lafiya ta Duniya ta ware a matsayin ranar tunawa da masu fama da lalurar. A bukukuwan da ƙungiyar masu fama da lalurar suka gudanar sun ƙunshi wayar da kai ga masu fama da lalurar akan yadda za su kula da kansu, tare da wayar da kan al'umma akan mahimmancin gwajin ƙwayar halitta kafin aure domin daƙile yaɗuwar cutar. Ƙungiyoyin sun koka akan yadda suke fuskantar matsi da nuna wariya daga al'umma idan aka fahimci suna ɗauke da lalurar. Yanzu kuma zan miƙa ku ga abokiyar aikina Amira Salisu domin karanto muku labaran ƙasashen ƙetare.
Ina godiya, Ibrahim Kabir Jani. Shugaban ƙasar Uganda, Yoweri Museveni, ya bayar da umarnin tura ƙarin dakaru a wani hari da aka kai a wata makaranta, harin wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane 40 a wata makaranta da ke kusa da kan iyakar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Rahoton ya ƙara da cewa waɗanda lamarin ya shafa mafi yawancinsu ƙananan yara ne. Sai dai bincike ya nuna cewa Ana zargin harin da ƙungiyoyi 15 da sauran ƙungiyoyin ta'addanci. Gwamnatin ƙasar ta kuma yi alwashin gudanar da bincike akan lamarin. An kuɓutar da mutane 120 a wata gobara da ta faru a wani jirgin ruwa da ke ƙasar Philippines. Kamfanin dillancin labarai na Reuters da wallafa wannan rahoto cewa jirgin ya yi gobara a tekun da ta raba tsibirin ƙasar. Rahoton ya ƙara da cewa jirgin yana ɗauke da fasinjoji 65 da sojoji 55 da sauran ma'aikata ya kama da wuta a lokacin da yake tafiya a daidai tsibirin Bohol da ke babban tekun ƙasar. Masu magana da yawun jami'an da ke kula da tekun sun bayyana cewa ya zuwa yanzu ba a gano musabbabin gobarar ba. Wasu da ake zargin 'yan ta'adda ne ɗauke da makamai sun kwashe kaya a gidan jakadan Tunusiya da ke ƙasar Sudan. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Tunusiya ta bayyana haka a wata sanarwa da ta fitar. Ma'aikatar ta bayyana lamarin a matsayin abin cin zarafi ga jami'anta game da yarjejeniyar diflomasiya. Sanarwar ta kuma buƙaci gwamnatin ta Sudan da ta yi bincike domin maido da kayan tare da kawo ƙarshen yaƙi da ke gudana a ƙasar ta Sudan. Tun bayan ɓarkewar rikicin na Sudan a watan Afrilu, masu tada ƙayar baya ke ta kai farmaki a ofisoshin jakadancin wasu ƙasashen da ke birnin Khartoum. Iyakacin labarin ƙasashen ƙetaren kenan, yanzu kuma zan maida ku ga abokin aikina Ibrahim Kabirjani.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran duniyar, sai dai kayan in yi ban kwana da ku ga wasu daga cikin kanunsu. Za a yi arfa a ranar 27 ga watan Yuni. Shirin bayar da lamanin karatu ba zai ɗore ba, in ji ASUU. An buƙaci wasu maniyyatan aikin hajjin bana da su koma gida. A ƙasashen ƙetare kuwa, 'yan ta'adda sun kashe mutane 40 a Uganda. Ni Ibrahim Kabir Jani nike cewa mu zama lafiya.